Mutane da dama suna amfani da Gmail, amma da yawa ba su san kan cewa ana bibiyar su ba. Za ga mutum kullum yana amfani da Gmail ɗinsa, rana ɗaya kawai sai ya ga an sace shi, kuma ya rasa ya aka aka sace wannan Gmail ɗin. So da dama wasu daga cikin mu suna sai da wayoyi, ba sa sauke Gmail ɗinsu. Sannan wani zai hacking ɗin Gmail ɗinka saboda me? Bayanan da ka saka na sirri ba su da wani ƙarfi. Wani zai saka lambar wayarsa, wani da ya gwada sai ya ga ya buɗe, ko kuma idan baka saka two step verification ba, sai ka ga an ɗauke maka Gmail ɗinka. Ko kuma haka kawai ma ka sa a wayar wani, amma wani zai iya cin amanar ka a ɗauke maka Gmail ɗinka. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka cire duk wata waya da take bibiyar ka ko kuma wata waya da take amfani da Gmail ɗinka ba tare da izinin ka ba. Mu shiga dan nuna muku. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Gmail ɗinka. Kana shiga cikin Gmail ɗinka, duba da Gmail sun yi gyare-gyare ma ba wahala, sai ka danna akan hoton nan. Kana danna, sai ka zo ga guri "Manage your account", sai ka zo nan gurin ga "Your devices", sai ka duba. Idan ka shiga, za ka ga wayoyi daban-daban, sai ka duba wacce ce a ciki ba waya ka ba. Yanzu kamar Redmi 12 ɗin nan, a ce ba tawa bace, sai yanzu in danna a kai, sai yanzu zai ce min in saka passkey ɗina. Kun ga kamar Redmi 12 ɗin nan, ya ce in saka lambobi ne ko kuma thumbprint. Kun ga da kayi haka ya nuna maka haka, kawai sai ka zo sai ka danna akan "Sign out". To wannan wayar za ta daina bibiyar ka. Sai ka duba wani wayoyi ne suke bibiyar ka ba tare da sanin ka ba. Sai ka je mai abu na biyu da za ka yi, sai ka je ka canja password ɗin wannan Gmail ɗin ka don gujewa mutane su ci gaba da bibiyar ka.